One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Nafi ta galla harara mahotan Anisa da kuma Ashraf. Ta taɓa baki ta ce, da alama kai kaɗai kake santa. Dan da tana son ka da ba za ta yadda da sharrin da ake kulla maka ba wai ne ka. Kafin ta ƙarasa sai ta ja tsaki, sannan ta ƙara hararar hoton ta ce, ko meye ma na sa hoto a falo oho, sai ka ce ba a san su ba. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Ta haɗe rai ta ƙara hararar ƙofa ta ce, na san son maso wani kake yi kai ma kamar ni. Tana cikin murguɗawa ƙofar baki Asharaf ya fito, idanu ta zaro ganin ya ganta yanda ta karkace baki. Juyawa ta da sauri tare da rufe bakinta da hannu, har ya ƙara sogunta bata sani ba, sai ƙamshin turarensa ne kawai ta ji. Ƙamshin turaren ya ratsa ta har wani lumshe ido ta yi. Sai tunkunnanta ya kai bakinsa ya ce, ba dai bayan murguɗa bakin ba har da zagi. Daidai inda ya yi magana ta juyo da fuskarta da sauri. Jikinta ne ya haurawa da sauri ta matsa ta fara ja da baya ta rufe bakinta da hannu ta waje da gudu. Shi kansa a kame ta bar shi ganin yadda ta fita da gudu, bai san sanda ya saki wani irin murmushi ba. Da sauri ya girgiza kai ya ce, me ke damuna? Raina ne ya kamata ya ɓaci fa. Ganin abin da ya faru, me yasa nake murmushi? Kan dining ya karasa ya buɗe babbar kular dankali ne na Turawa, sai dai an sarrafa shi da niƙaƙƙen nama da su vegetables. Kamshi ne kawai ke tashi. Murmushi ya yi sannan ya buɗe ɗayar ƙaramar kular. A warace a ido, sai dai da ya kai bakinsa sai ya ji kamar kuskus. Ya sake murmushi sannan ya haɗa ti. Yana cin abinci yana santi. A ransa ya ce, na san Nafisa ce ta yi, lallai mijinta ya kasa ƙarasawa ya yi sakamakon jin da ya yi maganar ta mai bambara kwai. Nafi kam da gudu ta faɗa ɗaki ta zauna, ta ga Little tana waya, da alama da Habib take waya. Ganin yadda take wani rangaji da kai tana gyara murya, Nafi ta faɗo gado sannan ta ja bargo ta rufe kanta ruf. Tana ji Little na cewa, yaya to ai kai ne jiya ka tafi ba sallama daga fitar mu. Nafi kam har yanzu bakinta a rufe yake duk da tana cikin bargo, me take aikatawa? Idanu ta rumtse ta ce, me yasa ya kawo kanshi nan to? Ihu ta ɗanyi tare da ƙara dukunkunewa. Ganin haka ya sa Little ta yi sallama da Habib, ta matso ta ce, Fina, me hakan? Ta faɗa tana ƙoƙarin yaya bargon. Nafi kam ta ƙara ƙanƙame bargonta ta daddage. Little ta ce, Fina, me haka ne kan? Wani abin aka miki ko su umman ne? Nafi kan ba magana sai ƙara ƙudundunewa take yi. Hakan ya sa Little ta miƙe ta yi waje. A falo ta tsaya ta kira Asharaf, shi kuma a lokacin ya yi shiru sai abinci yake ci, yana mamakin me ya hana shi ƙarasa maganarsa. Wayar Little ta shigo. Yana ɗagawa ta ce, yaya ina jifa su umma sun mafi na wani abin. Ka ganta ta dawo ta shige bargo ko magana ta ƙi min. Kar ki damu, bari na zo sai in ji. Ta ce, to amma ni momi na kira na. Zan bar maka ɗakin a buɗe. Ya amsa da to. Sai da ya gama cin abincin sannan ya ɗauki ɗin mota ya fita. Ɓangaren su ya nufa kamar yadda ta ce, ƙofar kuwa yana nan a buɗe. Hakan ya sa ya shiga tare da yin sallama. Nafi tana jin sallamarsa ta ƙara ƙudindinewa. Asharaf ya ƙarasa tare da tsugunawa a gefen gadon ya ce, malama tashi ko kin fasa tafiyar ne yau? Nafi ta ƙara dagewa. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, bari kawai in faɗa ma Little mai kika aikata. Ina ji hakan zai sa ki tashi. Gaban Nafi ne ya faɗi. Ba ta yi aure ba ta ji ya ce, Little kin san mai yarinyar nan ta mun kuwa? Ai bata san sanda ta wani irin miƙewa ba. Ta rufe mai baki da hannunta duka biyu. Tana ta faman girgiza mai kai alamar kar ya faɗa. Kallon ta yi duk ta sake rikicewa. Rukon da ta yi masa har ya sa bakinsa ya fara yi mai zafi. Ya sa hannunsa yana ƙoƙarin ture hannunta. Ita ko ta ƙara ƙanƙama bakinsa, juyawa ta yi da niyyar yi ma Little magana sai ta ga ba kowa. Mamaki ya kama ta, ta juyo ta kalle shi. Hannu ya sa ya zara nata hannun da ƙarfi ya ce, wai kunya kike ji ne a hakan? Nafi fuskar ta ɗauke da mamaki take kallon sa, ya kalle ta shi ma, murmushi ta yi sannan ta ce, dama ka iya tsokana ne? This is the first time. Katse ta yayi tare da haɗe fuska ya ce, yaushe kika dawo da kike tunanin komawa? Ta yi murmushi sannan ta ce, yaya, SS3 za mu shiga, so nake kafin lokacin WAEC a ƙara min lesson sosai. Asharaf bai san sanda ya ce, ai kina ƙoƙari sosai ba, baki firamare ba, amma gaskiya kin iya speaking, sannan ko a class result ɗinki ba mai muni ba ne a zahirin gaskiya. Shi ya ɗauka a ransa yake faɗa.
Sai dai gani yayi Nafi ta yi ƙasa da kai tana farin ciki ta ce, "Yaya, a ko da yaushe tsoro nake kar exam ta fito in ga ban yi abin arziki ba. Bana so ka yi tunanin rashin amfanin kai ni makaranta da kai." Kallon ta yayi na wasu 'yan daƙiƙu duk da kanta na ƙasa, sai dai ya ji daɗin kalamanta ya ce, "Yanzu kin daina son ki ga mahaifin naki?" Ɗagowa ta ta kalle shi, idanunta suka cicciko, sai dai hawayen ba su zubo ba. Asharaf ya sake haɗa rai ya ce, "Na ga alama har yanzu ke raguwa ce." Ya juya zai fita, hannu ta sa da sauri ta riƙo rigarsa. Ya tsaya cak, sai dai bai juyo ba. A hankali ta fara magana, "Yaya, ba wai dan kayi zancen babba bane ya sa ka gane haka, kuma yanzu ko ni ba zan ce zan je ba har sai na gama karatuna, sai dai na ji daɗi ta yadda baka manta da komai ba." Juyowa ya da niyyar yi mata magana, idanunsa suka sauka akan wayar da saurayin ta bata a gabansa. Jiya ransa ya ɓaci, ya ƙura wayar ido ba tare da ya ɗauke idanunsa ba ya ce, "Ki shirya ki same ni a bakin mota." Yana kai nan ya juya da sauri, ita ma ta juya don ganin inda ya kalla. Waya ta gani da sauri ta dafa kai cikin takaici, ta ɗau wayar har tana ƙoƙarin jefa ta cikin durowa sai ta ce, "Wait, me yasa ya ji haushi dan ya ga wayar?" Feri ce ta faɗo mata da sauri, ta kunna wayarta ta danna lambar Feri, sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga. Cikin murya na iya yi ta ce, "Hello." Na fita dariya ta ce, "To uwar jan aji, ni ce ba namiji ba ne." Muryarta ta sake sannan ta ce, "Fina, amma kin kwafsa." Na fita yi murmushi sannan ta ce, "Feri, tambaya zan miki." Ta ce, "Me? Akan yayan naki ko?" Na fita ɗaga kai kamar tana ganin ta sannan ta ce, "Yanzu ya ga wayar da wani ya bani, sai na ga ya haɗa rai sosai, me kenan?" Feri ta yi dariya sannan ta ce, "Cikin ɗayan biyu, ko ya fara kishinki ko kuma ke ce kika fassara abin haka." Nafi cikin masifa ta ce, "Fassara kamar yaya?" Feri ta sake dariya sannan ta ce, "Saboda kina so ya yi kishinki yasa kika yi tunanin haka." A zuciya na fita katse wayar, ta ja dogon tsaki sannan ta ce, "Na fassara, a gabana fa na ga ya haɗa rai ɗin." Wayar ce ta ji ta yi ƙara, tana dubawa ta ga an sa my number, Al'amin ne. Ta yi ɗan tsaki ba tare da ta ɗauka ba, ta miƙe ta hau shiryawa. Asharaf kan yana fita ya yi ɓangaren Umma, a zaune ya same su suna breakfast. Ya ƙarasa ciki bayan an mai izinin da shigowa. Anisa dai kawai cakular abincin ta ke yi, ganin Asharaf ya sa ta ƙura mai ido. Tana ji kamar ta je ta riƙe shi, sai dai abin haushi ko kallon ta bata ga yayi ba. Ya ƙarasa ciki ya kalli Asim wanda ya haɗe rai yana zuba mai harara. Kowa a falon ya ɗauka biko ya zo yi. Bayan ya gaida Umma ta amsa, sai ya ɗora da cewa, "Asharaf, yanzu me amfanin faɗan da kuka yi bayan kowa ya san yadda kuke son junanku a yanzu?" Katse ta yayi tare da kallon Anisa ya ce, "Ina kika sa min takarduna na ranar?" Kowa ya yi mamakin wannan kalaman nasa, sannan ran kowa ya ɓaci. Asharaf ya ci gaba, "Na kira wayarki a kashe, faɗa min inda suke don ina da abin yi." Ya ƙarasa maganar tare da miƙewa tsaye. Anisa cikin tsananin kulawa da takaici ta ce, "Suna durowa na ɗakinka." Bai sake cewa komai ba, ya juya ya fita. Asim ya daki ƙirjinsa da ƙarfi cikin takaici ya ce, "Umma, yaron nan zai sa min hawan jini in har ba a kawar da shi daga gabana ba wallahi." Asharaf yana fita har zai wuce sai yayi tunanin gaida Momi, hakan ya sa ya shiga. Tana zaune ita ma kusa da kawu, ta zuba mai abinci yana ci, ita kuma tana zaune kusa da shi. Ransa ya kai kwaloluwa gurin ɓaci. A duniya ba abin da ya tsana irin ya shigo ya ga mahaifiyarsa da kanin abbansa a zaune suna soyayya. Duk sai ya ji komai ya mai zafi. Juyawa ya yi ba tare da ya musu magana ba ya yi waje. Little da ke gyara falon Momi ta kalle shi ta ce, "Har ka fito?" Kallon ta yayi da jajayen idanu wanda hakan ya bata mamaki. Ta ga yanzu ya shiga lafiya kalau. Ya ce, "Karki ce mata na zo." Ya juya ya fita. Kallo ta bi shi da shi, sannan ita ma ta leƙa wajen dining ɗin. Yanda ta gansu a haka suna cikin fara'a ga su dab da juna ya sa ta fahimci abin da ya sa yayan nata ya canza. Asharaf kam yana fita ya yi bakin mota, tun daga nesa ya hango ta. Zuciyar shi ta yi haske duk da bai fito kan fuskarsa ba, amma ya rasa dalilin da ya sa ya ji kashi 60 na bakin cikinsa ya yaye. Cikin atamfa riga da siket take sun zauna a jikinta, kalar atamfar akwai orange, hakan ya sa ta sa mayafi orange, ta yi kyau sosai. Yana ƙara sawa ya buɗe mota ya shiga, ita ma ta shiga. Anisa kan bayan fitar Asharaf ta ɗan tsaya kaɗan, ganin za ta cuci kanta ya sa ta fito da gudu.
Ko ɗan kwali babu a kanta, tana yin kwanar inda yake ajiye motoci. Ta hango su sun shiga mota a tare, wani irin kishi ne ya lulluɓe ta, ta saki kukan takaici da tsana da take musu su duka biyun. A haka ta koma ta sanar da su Umma, nan suka samu abin da suke so suka yi ta zuga ta. Yau kam zugar ta yi tasiri don ta ɗau alwashin amso zuciyar mijinta da dukiyarsa. Sannan ta kora wannan kucakar ƙauyensu. Suna shiga mota ya kalle ta zai yi magana, ringin ya katse su. Jin ba irin ringin ɗinsa ba ne ya sa ya kalle ta, ita ma cikin nata salon dan da saninta ta ɗauko wayar. Tana son tabbatar da abin da zuciyar ta ke tunani. Kallonsa ta yi cikin shakka sannan ta kalli wayar. Ta canza ma Al'amin suna daga mai namba ya zuwa mai Al'amin. Ganin sunan da ya fito kan wayar ya sa ransa ya sake ɓaci, dama gashi bai gama warewa ba. A zuciya ya fisgi motan suka yi waje. Nafikan bata ɗauki wayar ba, sai ta yi kamar irin tsoron Asharaf take ji. Sun yi nisa akan titi ba wanda ya kula wani. Nafi ganin haka ya sa ta daure ta ce, "Yaya, baka tsaida magana ba akan tafiya?" Bata ƙarasa ba ta ji ya ce, "Gobe ki shirya, ko direba ɗin mommy ne sai ya kai ki." She really feel disappointed ganin yadda ya ɓata amsa. Ba wani damuwa ko kulawa a tattare da shi. Wata zuciyar ta ce, "Don kawai ya sake miki fuska yau kin ɗauka sanki yake? Stop dreaming, Fina." Kanta ta juya ta ƙurawa titi ido. A cikin ginin Ado Bayero Mall ya yi fakin sannan ya fito a hankali, ita ma ta fito tare da kallon garin. Hadiri ne ya fara haɗuwa. Ta juya ta kalle shi ta ga yayi gaba, tsayawa ta yi cak, ranta in yayi dubu to ya ɓaci. Ta bi bayansa da kallo ba tare da ta je inda yake ba. Sai da yayi nisa sannan ta juyo, mamaki ya kama shi ganin bata taho ba. Tana tsaye a jikin mota sai idanu da ta kafe shi da shi. Shi ma tsayawa yana kallonta, me take yi a can? Nafi ta juya tare da kifa kanta a saman mota, ji take kamar ta yi kuka ko za ta ji daɗi. Wannan dizgi har ina ku zo tare amma ba magana sai kawai yayi gaba ya barta. So yake ya nuna ma kowa ba shi da alaka da ita ko me. Ji ta an ce, "In ba za ki je ba shiga mota in maida ki gida ko ki hau a daidaita ki tafi. Kina tunanin ban da abin yi ne?" Ta juya ta kalle shi tana tsaye, ya haɗa fuska sosai. Ɗazu ta tuno sanda ya sakar mata fuska. Wannan wani irin mutum ne? Ran Asharaf ya ƙara ɓaci ganin wayar a hannunta. Ta daure ta ce, "Yaya, ka san ban taɓa zuwa ba, amma kana ajiye ni kai gaba ka bar ni. Ya kake so in yi?" Ran shi ya sake ɓaci ya ce, "Baki da ƙafa ne ko kuwa jaririya ce ke?" Nafi ma cikin ɓacin rai ta ce, "Duk da ni ba ɗaya daga cikin waɗannan abin da ka lissafa ba ce ba, amma ai ni ma ina son a bani kulawa. Ta ya za mu taho tare a ce kana can gaba ni kuma ina can baya?" Asharaf ya kalle ta zai yi magana ya ji ta ce, "So kake ka nuna mu kowa baka da alaka da ni? Na sani ka fi ƙarfin ajina balle har ka jera da ni, sai dai na rasa me yasa nake jin zafin hakan a duk lokacin da ka mun. Na san da hakan har ƙasan zuciyata, to why nake jin zafi?" Ta faɗa tare da juyawa tana neman mai da ƙwallonta. Jikinsa ne ya ɗanyi sanyi, matsalarsa kenan baya son ya ga mace tana kuka. Kallon ta yi sannan ya ce, "Za ki iya tahowa yanzu?" Kallonsa ta yi sannan ta fara takawa a hankali. Yana gaba tana ɗan bin shi a baya har suka isa cikin Shoprite ɗin. Nan ya nuna mata babban kat, ita kuma ta jawo suka fara zagawa. Ita take nuna mai abin da take buƙata na makaranta. In ta ɗauki guda ɗaya shi kuma sai ya sa guda biyu ya su zama guda uku. Haka suka sai kaya sosai. Ita har tsoro take nawa za a ce musu in aka zo gun biyan kuɗi. Bai bari ta ji nawa ne ba, ana faɗa ya yi saurin miƙa ATM card ɗinsa, nan aka cira sannan aka sa wani ya kai musu mota. Suna fitowa suka ga gari ya turnuƙe sosai. Nan suka yi sauri suka shiga mota. Ko fita daga mall ɗin ba su yi ba aka fara yayyafi. Kafin ka ce mai ruwa ya tsuge sosai, ruwa mai ƙarfin gaske wanda ko gaban mutum ba ka gani. Nan Asharaf ya gangara gefen titi ya yi fakin. Sun yi shiru sai kallon yadda ruwa yake sauka kawai suke yi. Nafi ba ta yi aune ba. Ta ji muryan Ashraf cikin sanyi ya ce, "Kar ki sake ce min na fi ƙarfinki. Wai to na tafi saboda ba zan iya jerawa da ke ba?" Kallonsa ta yi cikin wani irin yanayi mai wuyan fasaruwa. Ya juya shi ma ya kalle ta. Ganin yadda take kallonsa ya sa ya ji wani abu na ratsa masa jiki. Kansa ya ɗauke da sauri ya haɗe rai sosai. Nafi ta matso sannan ta ce, "Yaya ni." Wayar ta ce ta sake katse. Ya juya ya kalle ta tare da kallon wayar. Namban ɗazu ce. Ta kalle shi cikin tsoro. Kafaɗa ya ɗaga mata sannan ya mata alama akan ta amsa wayarta. Jiki a sanyaye Nafi ta ɗaga tare da sallama. Al'amin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "At last kin ɗau wayata." Nafi idanunta na kan Asharaf ta ce, "Sorry, ɗazun ma wani abu nake yi." Asharaf kam.
Wayarsa ce a hannunsa yana dannawa, sai dai hankalinsa na kan wayar da take yi. Al'amin ya saki murmushi sannan ya ce, "Fina, please ki daina jamin rai, wallahi zuciyata za ta iya kamuwa da ciwo in har baki tausaya kin amince da ita ba." Har yanzu idan tana kan Ashraf, sai dai jin kalaman Al'amin sun sa ta dan sassauta murya kamar mai raɗa ta ce, "Al'amin, ya kake so in yi ne wai?" To jama'a, duka duka yau ma anan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ji.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.